Kamar yadda kake gani, zaka zo nan gun sai ka rubuta AdSense login. In ka rubuta, sai ka zo misali ka shiga, sai kai searching. Zaka danna kamar haka, zai searching. In yi searching, zai nuno maka waɗannan guraren. To sai ka zo ka shiga wannan gurin da aka rubuta "Sign up Google AdSense", okay, "Sign in Google AdSense", sai kai clicking. In kai clicking, zai dan yi searching shi ma, sannan zai wuce. Bayan ya wuce maka wani, sai baka dama ka zaɓi Gmail daga cikin jerin Gmail ka, sai ka zaɓi wanda kake so ka buɗe AdSense ɗin da shi. Misali yanzu muna so mu yi amfani da wannan, mu buɗe AdSense ɗin da shi. To sai ka zo ka zaɓa. Bayan ka zaɓa, zai ɗan yi searching kamar yadda kake gani, zai wuce, zai nuno maka kamar haka. To in kana da website, kawai sai ka saka link ɗin website ɗinka anan. Idan kuma baka da shi, sai ka danna wannan "I don't have website yet", sai ka danna. Kana danna, sai ka zo ka wuce, zai baka wannan zaɓuɓɓukan guda biyu. Ga na farko na an sa "Yes, send me customized help and performance suggestion." Kawai sai ka zo kowanne ka zaɓa ma a cikin normal ne, amma mu bari mu zaɓi yes ɗin misali. Sai ka zo ka nan, sai ka zaɓi ƙasa ko kuma babban birnin ƙasa. To mu kasancewar yanzu muna Najeriya, za mu je mu nemo ina Najeriya take. Ga Najeriya, sai mu zo mu clicking. Inda muna yin clicking, sai ka zo ka danna "I have read and accept the agreement". Sai ka zo ka danna. Kana danna, sai ka danna "Start using AdSense". Kana danna wannan "Start using AdSense" ɗin, zai zo ce kamar yadda kake, zai baka asalin shafin AdSense. Wancan dai kayi cike-cike ne na farko ya kamata ka yi da kuma yadda da dokokinsu da komai da komai kan ka shigo cikin AdSense kamar ke gani. Bayan ya gama searching ya sai ka zo ka shiga wannan gurin da aka rubuta "Enter information" kamar yadda kake gani. Bayan ka danna "Enter information" ɗin, ya buɗe maka, ka dan yi searching kamar yadda kake gani, sai ka dan jira shi. Inda bayan ya gama searching, zai nuno maka wannan zaɓin kamar yadda kake gani. To farko za ga account type, ma'ana wanne irin account kake so kai amfani da shi. In ka danna, za ka ga business account, za ka ga individual account. To in kamfani ne da ku ko kuma wani group ne da ku da kuke kamar investing a harkar taku, to za ku sa business. Idan kuma individual ne kawai zaka, ma'ana idan kai kadai ne, to kawai zaka danna, ma'ana kawai channel ce taka, kai kake managing ɗinta, kai kake ɗora abubuwa komai da komai naka. Sai ka zo ka danna wannan individual ɗin, sai ka danna. Inda ka dannawa nan kuma za a ce maka name. Misali gashi nan kamar yadda kake gani, wannan gurin da aka rubuta "Name and address" kamar yadda kake gani, zaka zo ka wannan name ɗin, sai ka zaɓa me kake so ka sa, sunanka ko kuma sunan channel. Misali ka ɗauka wannan sunan da yake jiki shine sunanka da kake amfani da shi. Bayan ka saka wannan sunan naka, abu na gaba da zaka yi, wannan gurin da aka rubuta "Address line", zaka zo ka saka sunan unguwarku, ok, sunan garin ku kai, kamar local government din da kake, ma'ana dai address ɗinka. Saboda haka abu na gaba da zaka yi, sai ka zo ka danna wannan alamar plus ɗin, wanda zaka adding sabon abin nan, sabon tab. Zaka yi adding sabon tab kenan a cikin browser ka. Sai ka zo ka shiga nan, misali zaka danna wannan gurin, sai ka zo ka zaɓi garin ku da kake so ka yi amfani da shi. Misali yanzu ka ɗauka a Kano muke, muna so mu yi amfani da address na Kano, wanda zaka iya amfani da address, ba wai dole sai address ɗin da kake ciki ba ko address ɗin garin ku. Zaka iya amfani da kowane address in dai a ƙasar ka yake na Najeriya. Saboda haka mu yanzu misali zamu zo mu yi wanda Ɗorayi tana a under Gwale Local Government. To bayan mun ɗauka misali mun saka, gashi nan mun yi searching. To wanda idan kai searching na Ɗorayi kamar yadda kake gani, to address ɗin zai nuna maka cewar a Ɗorayi tana ƙarƙashin Gwale Local Government ne. Misali kamar yadda kuke gani, zaka je misali yanzu kaga Ɗorayi tana ƙarƙashin Gwale Local Government. To saboda haka zaka je ka sai ka koma can gurin da ka fito na AdSense ɗinka. Misali yanzu kamar haka, sai ka zo ka nan, sai ka rubuta misali kamar yadda kake gani, gashi nan na rubuta Ɗorayi Ƙarama, Gwale Local Government, Ɗorayi Ƙarama, Gwale Local Government, Kabuga. Sai in sa Kano a nan. Misali kamar yadda kuke gani, na saka Kano. To kaga hakan yana nuna cewa wannan address na Ɗorayi yana Gwale Local Government, Kabuga, Kano, Ɗorayi Ƙarama kenan. To sai yanzu address line 2, ko kuma in ce sai ka zo address line 2, shi kuma lambar wayar ka za ka sa. Misali za ka yi amfani da lambar wayar ka wacce ita ce address line ɗinka na biyu, wanda ita ce za a amfani da ita wajen a kira ka idan an kira, ma'ana idan code ɗinka ya zo ko kuma an kawo maka shi address ɗin da ka cike a kawo maka, to za a kira ka ta wannan lambar wanda ita ce address ɗinka na biyu, ta yadda ko da ba a same ka a wannan address ɗin ba, aka kira lambar ka za a same ka. Sai wannan kuma shine kamar unguwa, za ka zo ka cike. Misali za ka sa Kabuga, ko kuma misali za ka sa Ɗorayin, misali Ɗorayi Ƙarama. Misali kenan za ka saka Ɗorayi Ƙarama. To a nan za a tambaye ka town ko city, garin ku kuma birnin ku, ya danganta dai da inda kake. Kaga za ka zo nan ma ka sa Gwale, misali Gwale Local Government, kaga nan ne inda kake. To nan kuma za a ce maka post code, post code. To abin da ake buƙata shine a nan kawai za ka dawo gurin ka can da ka je ka kai searching na Ɗorayi Ƙarama, misali kamar yadda kake gani.
Sai ka zo ka rubuta Ɗorayi Ƙarama zip code ko kuma post code, misali kamar yadda kake gani. To gashi nan an baka post code ɗinka wanda za ka zo ka yi marking ɗinsa, ka ɗauki shi wannan code ɗin ko kuma ka yi copy ɗinsa, wanda gashi nan kamar yadda kake gani a nan shine 700241 misali kenan. Za ka zo ka yi marking ɗinsa kamar haka. Bayan ka marking ɗinsa, sai ka zo ka yi copy misali kenan, wanda bayan ka yi copy sai ka sake komawa cikin tab ɗinka na baya. Misali, za ka sake komawa cikin tab ɗinka na baya, wanda bayan ka dawo cikin tab ɗinka na baya, sai ka zo ka yi pasting na shi wannan code ɗin naka a cikin wannan gurin da aka rubuta post code. To a nan ƙasa kuma za ka ga an sa state, ma'ana jiha. Sai ka zo ka zaɓi jihar ka. Misali, za ka zo ka yi clicking kamar haka. Za ka zo ka yi clicking kamar haka, sai ka zo ka zaɓi, misali tun da kaga Kano ka ciki, sai ka zaɓi Kano. Nan kuma sai ka zo ka saka lambar wayarka, amma shi ba dole bane, kawai zaɓi aka baka. In kana da ra'ayi za ka iya sawa, in baka da ra'ayi kuma za ka iya ka ƙyale ta, ma'ana dai ba dole bane, amma yana da muhimmanci ka sa saboda kira ko wani abu makamancin haka. To idan ka yi duka wannan, ka cike wannan, gashi nan tun daga farko: account type, name and address, address line, address line 2, ga wannan suburb ɗin, sai town, city, town ko city, sai postcode, sai kuma state ɗinka da kuma lambar wayarka. Bayan ka cike nan, sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta submitting. Gashi nan kamar yadda kake gani, sai ka zo ka yi submitting, wanda kana yin submitting shikenan ka cike duka wasu bayanai, address ɗinka ya nuna, bayanan sun tafi. Su kuma YouTube za su yi review na wannan address ɗin. Idan suka tabbatar akwai shi a map, wanda kamar yadda kuke gani a gunda na nuna muku ma, za ku ga akwai abin nan, bayanan address map, gashi su Ɗorayi ƙarshen waya, kaza kaza, share ɗawaye, duk gasu nan. In suka yi searching kawai suka ga akwai, to kawai successfully za su yi accepting ɗin shi wannan AdSense ɗin naka, wanda suna yin accepting shikenan, a nan za su baka dama ka cike payment method da abin da ake kira tax information, sannan kuma a baka dama ka cike inda za a abin nan ɗin code ɗinka da komai da komai dai za a baka dama. Za ka ga sun baka dama, amma sai ka tara akalla ina ga naira a $10. In ka tara $10 shine za su baka dama ka cike sauran abubuwan da ake so a cike, address ɗinka ya zama successful, wanda in code ɗinka ya zo shi address ɗin da ka cike shi kenan zai zama verified, ma'ana AdSense ɗinka zai zama verified, ta yadda duk kuɗin da ka samu a YouTube kawai kai tsaye za ka cire shi. To wannan shine dai yadda ake buɗe AdSense. Misali gashi nan kamar yadda kuke gani, sun ce "We have got your information", ma'ana sun samu duka bayananka. Saboda haka gashi nan yayi alamar kore na cewar zuwa wani lokaci za su gaya maka wanne abin nan, wanne decision suka yanke dangane da AdSense ɗinka. Saboda haka wannan dai shine yadda ake buɗe AdSense successfully ba tare da wani matsala ba.